A cikin shirin na yau za a ji cewa ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta musanta zargin karɓar na goro daga gwamnatin Tinubu domin ƙin fitowa zanga-zangar adawa da ƙarin farashin man fetur.
Duk jami'in gwamnatin da Najeriya ce yau ya ɗauko mu ba ƙungiyar ƙwadago, idan bai fito ya tona ba ya ɓoye mu ba mu yafe masa ba, sai mun haɗu da shi gaban Ubangiji. Kuma kowa ya fito ya da wannan abu da aka yi. Idan ba aka bayyana, mai tabbatar maka mutumin nan ya ƙoƙarin kai litan mai ₦1,000 zuwa 1,000 da wani abu ne a Najeriya.
Za kuma mu ji ƙarin bayani kan murabus ɗin tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya.
Kundin tsarin mulki na jam'iyya dama ya yi tanadi idan shugaba ya sauka waye zai maye gurbinsa na riko. To yanzu an sa shugaba na riko a matsayin wanda zai riƙe wannan kujera tasa.
Za mu je jihar Kano don jin yadda binciken tsohon gwamna Ganduje kan zargin cin hanci ya ɗauki sabon salo. Mun kuma yi muku tanadin rahoto kan yajin aiki da gidajen sayar da barasa suka shiga a yankin arewa maso gabashin Najeriya saboda tsadar dawa. Sunana Nunin ba a Gabus Eridan da zan jagoranci shirin. Masu sauraron DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wannan sabon shiri mai suna Taskar DCL. Shiri da zai riƙa waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Taskar DW Hausa zai riƙa kawo muku batutuwan da ke da nasaba da siyasa da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa, domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayinmu na al'umma guda mai makoma guda. Shirin zai riƙa zuwa muku a ƙarshen mako ta kafafen DW Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram, da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. To madalla. Bari mu faro da batun tsadar man fetur da ya haifar da tsadar rayuwa a Najeriya bayan cire tallafin fetur da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya yi. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi zargin cewa gwamnatin Najeriya na da zimmar ƙara tsawwala farashin fetur ta yadda farashin lita zai haura ₦1,000, duk kuwa da ƙorafin matsananciyar tsadar rayuwa da jama'a ke yi a halin da ake ciki. A cikin hirarsa da abokin aiki Abdullahi Garba Jani na nan DW Hausa, Comrade Nasiru Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta ƙwadago, ya ce ƙungiyarsu ta sha alwashin sanya kafar wando guda da gwamnatin ƙasar muddin bata yi abin da zai kawo ƙarshen tsanani da 'yan Najeriya ke ciki ba.
A ƙungiyar ƙwadago ƙarƙashin jagorancin wato shi Comrade Joe Ajaero ya mai da martani, inda tuni muka fitar da wato takarda na nuna ɓacin ranmu abin da gwamnatin tarayya ta yi na wato wannan ƙari da ta sake yi, a inda shi wannan shugaba wannan ba za ta sako ba, kuma yana mai jan hankali 'yan Najeriya su sani cewa a gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin azurta wato masu arziki ne kuma tana talauta wato talakawa. Mun daɗa jawo hankalin wato alƙalan da ake amfani da su da sun ga mun yi yunƙurin yajin aiki su kawo takardan wato dakatar da yajin aiki ko kuma kada a yajin aiki a zazzauna. Yana mai tabbatar maka muna jawo hankalin wato alƙalai su sani cewa mun gane irin wayannan abubuwa da ake yi haɗin baki ne da su, to ba za mu kuma lamunta ba, kuma ƙungiyar ƙwadago ba za ta zuba ido tana ganin yadda ake musguna 'yan Najeriya kuma mai shiru ba.
Comrade, ka san 'yan shekarun baya akwai wasu ɗansu bayanai da ke nuna cewa ita ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya ta ɗan yi ɓif, sai ka ji ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta yajin aiki ko kuma ma ta yajin aiki. Amma a wannan karan da aka kama sabo gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, sai aka ji ƙungiyar ƙwadago ta yi shiru. Shine wasu na zargin cewa ko jigajigan ƙungiyar ƙwadago ta NLC sun je fada shugaban ƙasa an cika musu aljihunan su da kuɗi ne, shi yasa suka yi gum da bakunan su.
A wannan zancen banza ne kuma zancen wofi kuma zance ne na mutanen da ba su ma san me suke ba. Ina mai tabbatar maka wa billahi lazi babu wanda ya taɓa ba ƙungiyar ƙwadago kwabo wajen ce wani abu. Ai maganar da muke shine ƙungiyar ƙwadago ta fito tana nan fafutuka, gwamnatin tarayya ta tafi kotu wa abin nan wato takarda daga kotu na umarnin cewa ta fitar da wannan ƙungiya daga yajin aiki, inda tuni suka aikewa inspector general da wannan oda cewa kada wani ya fito. Muka ga cewa idan membobinmu suka fito su za su musgunawa duk wannan fafutuka da kuɗin mu aljihun ƙungiyar ƙwadago muke fita mu yi duk wayannan abubuwa.
Babu wanda ya taɓa tallafa mana. Tuni an fara yajin aiki sai ka ji sun fito suna cewa sun gaji da wahalhalu, a yi kaza yi kaza. Ba zan manta ba, ƙungiyar kwadago ta kira yajin aiki, aka samu gurɓatattu daga arewa suka fito a cikin gidajen rediyo suna cewa su ne 'yan shirin al'amuran yau da kullum, cewa janye tallafi shine mafi alkhairi. To yau ga abin da suke faɗa, in sun isa su fito yanzu a cikin wannan matsanancin hali da ake ciki. Ai tuni dama mu mun faɗa, wannan 'yan Najeriya yana nuna musu sani cewa duk kiraye-kirayen da ƙungiyar kwadago take yi, fafutukan nan da ake yi, duk kasuwa ɗaya muke shiga, gidan mai ɗaya ake shiga, babu yadda za ƙungiyar kwadago ta zuba ido tana kallon wasu ruɓa-ruɓan shugabanni su fito suna son ransu, suna kwasan dukiyar ƙasa, suna nema su sai da komai a ƙasar nan.
Ka ansa ɓangaren wata tambaya dama da na so in maka da ke cewa a farkon hawan gwamnatin Buhari ƙungiyar NLC ta yi ƙoƙarin zanga-zangar lumana, aka hito aka samu turjiya, waɗansu suka yi ta sukan lamirin ita ƙungiyar kwadago ɗin. To a halin da ake ciki yanzu bayan Bola Tinubu ya je tallafin man fetur, me za ku ga ma 'yan Najeriya?
Lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya shiga mulki a wancan lokaci, an mun fito mun yi zanga-zanga a nan Utako, aka ɗibi matasa daga Utako nan suka fito da sanduna da sauran suna faɗa da mu cewa mu bar Buhari, shi ya san abin da yawan ƙasa take ciki, shi zai magani wannan abubuwa. Suka sa muka wato dakatar da wannan yajin aiki. To saboda haka 'yan Najeriya, most especially ma 'yan arewa, su suka fito suka fara cewa ƙungiyar kwadago ta kyala Tinubu, cire tallafin nan shine alkhairi a wajensu. Sai gashi nan an cire tallafin, duk ɗan Najeriya ja jikinsa. Saboda haka 'yan Najeriya su fara binciken kansu kafin ma su yi maganar ƙungiyar kwadago. Ƙungiyar ke fitowa ta yi fafutuka, yau ina 'yan majalisun da suka zaɓa, yau ina gwamnonin da aka zaɓa, yau ina sarakunan ƙasa, yau ina duk masu faɗa a ƙasar nan, ina masu ruwa da tsaki? Kowa ya kama baki ya shiru. Wannan abu ne da ya shafi kowa da kowa. Saboda haka muna kiran duk 'yan Najeriya da su sani zalunci gwamnatin Tinubu ta shirya, ba za mu amince ba, kuma kowa ya fito ya da wannan abu da aka yi. Idan ba haka ba, yana mai tabbatar maka mutumin nan ya ƙoƙarin kai litan mai naira 1,000 zuwa 1,000 da wani abu ne a Najeriya.
A Najeriya an saba ganin da farashi ya ɗaga nan da nan za ka ga an ɗaga shi, amma sai ya sauko a daɗe ba a ga ya sauka ba. Me ƙungiyar kwadago ta NLC za ta yi domin samun daidaito a hakan?
Tun da al'amura suke tashi a ƙasar nan, dala take tashi take sauka, gwamnatin Najeriya ba ta taɓa rin na rage naira ɗaya ba sai lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya saka masa da alkhairi. Abubuwan da ƙungiyar ko suke a koda yaushe shine da mun ga farashi ya sauka sai mu samu gwamnati mu nuna musu lallai lallai sai an sauka. Da mun fara yajin aiki, ina mai tabbatar maka sai ka ji sun fara zagawa suna bi gurin kotuna suna karɓan a takardun dakatar da aiki, ko kuma suna bi suna yaudaran 'yan Najeriya suna cewa ku fita hanyar ƙungiyar kwadago, ai mun ba su wani abu. To ina mai tabbatar maka ƙarya ne, duk yaudara ne. Na kuma sha faɗa, duk jami'in gwamnatin da Najeriya ce yau ya ɗauko mu ba ƙungiyar kwadago, idan bai fito ya tona ba ya ɓoye mu ba mu yafe masa ba, sai mun haɗu da shi gaban Ubangiji. Saboda haka ƙarya ce da yaudara irin ta gwamnatin Najeriya. Don haka 'yan Najeriya su yi hattara, su sani wayannan mutane ba talaka ba ne a gabansu, daga su ne sai 'ya'yansu sai kuma zuri'ansu ko ma danginsu.
Kwamar, an ce kun yi watsi da yunkurin gwamnati na rarraba waɗannan naira 8,000 ɗin ga mabukata 'yan Najeriya ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. Menene manufar yin hakan?
Ba zai yiwu mu zuba ido a matsayinmu na ƙungiyar kwadago a ce wai shugaban ƙasa ya ɗauki naira biliyan sama da 70 da shauransu ya raba wa 'yan majalisa, amma wai a ce a talakan Najeriya yau wai yana zama ne, yana rayuwa ne a ƙarƙashin wai ka zo ka ɗauki biliyan 500 ana raba 'yan Najeriya, wanda itifakin da muka yi da calculation da muka yi ba zai wuce naira 4,000 ba. Duk wannan magana ma 8,000 ɗin ƙarya ne, yaudara ce da kuma kauda tunanin mutane.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga gwamnatin Najeriya da kuma 'yan Najeriya?
Wannan gwamnati duk abin da suke ganin wani ta shirya ne don ta wayar musu da yaye musu talauci ko ta kau da su daga halin da ake ciki, to billahi allazi la ilaha illa huwa su sani ƙarya ne, yaudara ne, ba hanyar ba. Don mutane ne masu jari, yan jari hujja, an kawo su ne su sai da ƙasar nan su kuma kasara wato al'umma. 'Yan Najeriya ba sai na musu bayani ba, kowa yanzu yana ji a jikinsa.
DW Hausa Hausa Hausa.
Kwamared Nasiru Kabir, Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya kenan a cikin hirarsa da Abdullahi Garba Jani. To biyo bayan tsadar rayuwar da ta karaɗe Najeriya a halin yanzu, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tuni ta umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA da ta gaggauta rarraba kayayyakin abinci da ke ajiye a rumbunan gwamnati don rage wa jama'a raɗaɗin talauci da suke fama da shi. Akan haka nema gwamnatin ta Tinubu ta buƙaci 'yan Najeriya su dakatar da sukarta ganin irin tanadin da ta yi wa al'umma. Ga dai rahoton da Umar Ibrahim ya haɗa mana.
Babu wata shuhuba a cikin kalaman gwamnatin Tinubu, tana so a daina sukarta, a ƙara haƙuri a jira tallafi daga gare ta. Waɗannan na daga cikin kalaman mai magana da yawun shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, a wani labari da jaridar Daily Trust ta wallafa, inda ya ja hankalin 'yan Najeriya da su ƙara yin haƙuri su dakaci isani da gwamnatin ta shugaba Tinubu ta alkawarta musu, abinda ya ce zai yi matuƙar tasiri wurin rage raɗaɗin matsanancin yanayi da 'yan Najeriya suka tsinci kansu sakamakon tsadar man fetur. Gwamnatin ta Tinubu ta ce daga cikin kuɗaɗen da za a samu bayan cire tallafin man fetur, za ta yi ƙari kan kason da ake ware wa gwamnatocin jihohi don 'yan Najeriya su mora, saboda cewarta ba zai yiwu a yi ta kashe kuɗaɗen gwamnati kan tallafin man fetur ba, a yayin da ɓangarorin ilimi da lafiya da ma na samar da hanyoyi ga 'yan Najeriya ke buƙatar waɗannan kuɗaɗe. Ko a zama da Majalisar Koli kan harkokin tattalin arzikin Najeriya ta yi a Alhamis ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, rahotanni sun nuna cewa an fi mai da hankali kan yadda za a sauƙaƙe wa 'yan ƙasar irin fama da suke biyo bayan cire tallafin na man fetur. Sai dai wasu daga cikin 'yan Najeriya na cewa ba girin-girin ba dai ta yi mai.
Sunana Malam Ali Muhammad Sale. Mu problem ɗinmu ba tallafin ba ne, gwamnati ta yi ƙoƙari ta sama mana abinci ya yi sauƙi a ƙasan mu Najeriya. In ba haka ba to bayan da za a ce tallafin nan zai taimaka mana, don ba taimako ba ne wannan, daɗa samu cikin wani zilimi ne na wahala da za mu sake yi.
Sunana Jamima Ishaku. Ni dai magana da zan faɗa kan tallafin nan, gaskiya da hali da kowa zai samu, don mun ga wannan abun da an faɗa, ko mun ya aka yi akwai wanda za a danna hakkin su ba za su samu ba. In ma za yi magana, maybe a je banki a je a duba wani right nashi, shekarun shi ma bai kai ya je buɗe account ba. So in an ce za yi wannan abun din, ta wani hanya za bi yanda kowa da kowa zai samu ya ci albarkacin wannan tallafi? In haka kan gaskiya da an rage mana, da zai taimako sosai, ba za mu ji zafin din sosai ba.
Salamu alaikum. To wannan tallafin nan gara a bisari mai kyau ga mutane da yawa. Akwai mutane wanda suke cikin karuka sun yi nisa, abubuwan da inda za a bi a same su kowane gida da gida. Kaga za ga wasu mutane wanda za su zo su yi riƙe abun ba za su raba kowa ba. To shine abun da muka roƙo a gwamnati ya duba har ya bi digi-digi inda kowa da kowa ya samu wannan abu ya isa a talaka wanda ya dace hannu a isa a hannayensu.
Tallafin da gwamnatin ta Tinubu ke son bayarwa dai tun da farko ta tsara shi ne akan bayar da naira 8,000 ga magidanta miliyan 12 a duk wata na tsawon watanni 6. Amma daga bisani rahotanni sun bayyana cewa za a sake sabon salo. Sauyin da jaridar Punch ta ruwaito cewa ya faru ne biyo bayan caccaka da gwamnatin ta sha daga ƙungiyar kwadago, abinda ta ce babu wani tasiri da naira 8,000 zai wurin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
To madalla, jama'a kuna sauraron shirin Taskar DCL, shirin da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DW Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sake sauraron waɗannan rahotanni idan kuka je tashar mu ta YouTube DW Hausa ko kuma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu musamman noma shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla bamis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communications, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da Kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ku biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, ana ci gaba da samun takun saƙa a tsakanin tsohuwar gwamnatin jihar Kano da sabuwar gwamnati. A halin da ake ciki, tsohon gwamna Ganduje da muƙarrabansa da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ke zargi da almundahana da dukiyar jihar, na ci gaba da rugawa kotu domin hana sabuwar gwamnatin jihar bincikar su. Sai dai kuma tuni ita sabuwar gwamnati ta gayyato gogaggen lauyan nan na kudancin Najeriya Mr. Femi Falana domin ya taya ta hana tsohuwar gwamnatin Ganduje neman kariyar gwamnati. Ga ƙarin bayani a rahoton Umar Ibrahim.
A karo uku kenan mukarraban tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdullahi Ganduje na yin nasarar samun umarnin kotu na dakatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano daga yunkurin binciken tsohuwar gwamnatin. Na baya-bayan nan shine umarnin dakatar da bincike da wata babbar kotun tarayya ta yi a jihar Kano kan wasu maƙudan kuɗaɗe har naira biliyan 100 da ake zargin sun salwanta a ƙananan hukumomi 15 na jihar ta Kano. Wannan na zuwa ne bayan dakatar da binciken bidiyon dala da na tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano da wasu kotunan suka yi. Mukarraban tsohuwar gwamnatin ta jihar Kano sun faɗi dalilansu na rugawa zuwa kotu da zaran an yi yunkurin bincike kan wani zargi da ake yi musu. Shehu Isa Direba na ɗaya daga cikin na hannun daman tsohon gwamnan Kanan Abdullahi Ganduje.
Duk wanda ya tafi kotu, ai mutum ne da yake da gaskiya ko mutum ne da yake son zaman lafiya, amma wani ya je ya tsara wata hukuma da yake jin zai iya amfani da ita a matsayin karyar farauta, ba wanda yake da wayewa da zai tsaya a ɓata masa suna ko a ci mutuncinsa da zargin da bayi da makama bai da tushe.
To kai maganan gaskiya, idan da gaskiyan, kamar misali lokacin da aka fito da bidiyon dala ɗin nan kun je kotu kuma ta dakatar da wannan bincike, sannan an zargi kwamishinan ayyuka kun sake garzayawa kotu, sannan gashi wannan ma kuma wannan lokaci kun sake garzayawa kotu. Inda gaskiya to me zai sa ku bari mana kawai a yi binciken?
Ai binciken ne ba gurin da ya kamata a yi ba ne ba. Kullum in za a yi za mu je gaban kotu. Duk waɗanda ake tuhuma a hukumar EFCC ba sa zuwa kotu ne? Ko ba sa ɗauko lauyoyinsu su kare su? Ba wanda zai zauna kawai don kana da gwamnati a hannunka ka ci mutuncinsa. Sai dai bai da ilimi ko bai da wayewa.
DW Hausa ta ji ta bakin shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimingado game da dakatar da hukumar tasa da kotu ta yi na ci gaba da wannan bincike.
A tsawon shekara 6 ne muke tracing ɗin kuɗin da suka kai naira miliyan 100,000, that is 100 billion kenan. So magana ce ta kuma ni na kalli odar kotun ba kamar yadda ake faɗa cewar wai kotu ta dakatar da mu ba. Wasu ne suka ruga da gudu suka je suka ce da kotu a hana kama su, kuma wannan mutanen dama ba mu gayyace su ba. So bincike yana nan, kotu bata hana mu yin bincike ba, bincike yana nan muna yin kuma abin da ya kamata. Su dai wannan mutanen da kotu ta ce ba za mu neme su ba, su ma za mu bi wannan odar, za mu je mu ga kotu abin da yake faruwa, kuma mun san kotu gidan adalci ne kuma za a yi abin da ya dace. Wannan shine abin da mu ba su biyayya ne. Ina zaune akan wannan kujerar na shashe maimaitawa saboda hukuncin kotu. To babu dalilin da zai sa kuma kotu ta ba da oda mu ce ba za mu bi ba. Za mu bi odar nan ba ma sauri, abun nan muna yi dan al'umma kuma saboda al'umma, kuma zaman doka ake. Kuma ni karan kaina na dawo nan gurin kotun ce ta ce a dawo, to zan muna kyautata san cewar kotu za su kalli abin da aka yi da kyakkyawan manufa kuma za su yi abin da ya kamata.
Masana harkokin shari'a na fassara kauce-kauce da tsohuwar gwamnatin jihar Kano ke yi ta hanyar zuwa kotu na kada a bincike ta da buƙatar yin garan bawul ga ɓangaren shari'a a Najeriya. Barista Mai Nasara Ibrahim Koko Faskari na ganin kafa kotun musamman ta yaƙi da cin hanci da rashawa kaɗai zai kawo ƙarshen irin wannan kauce-kauce.
In ana so kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ana so a yaƙi cin hanci da rashawa da gaskiya, a kafa wannan kotu ta musamman ta zama kotu ce mai gajeren zango wanda duk yayi laifi a hukunta ta. Kada kuma a ce shari'a ta ɗauki tsawon lokacin da zai wuce sati 4 zuwa sati 6. A nemi mutane masu kishin ƙasarsu da tsoron Allah fiye da kwaɗayin abin duniya su zama su ne shugabannin irin wannan kotu. Bayan nan kuma a gyara tsarin ta yadda yake babu wani wanda yake zai zama yana da garkuwa da yake yafi ƙarfin a hukunta shi. Bayan nan kuma ya zama shari'a wadda ta shafi cin hanci da rashawa ba shari'a ce wadda take za a iya a yi mata katsalandan ko ma wane ne ta kowane fanni ba. Kuma bayan nan a yi ƙoƙari a gyara ta yadda yake Duk wani wanda yake yana da laifi, ko shi wane ne, za a iya a hukunta shi a kuma ko ina ne kuma cikin hanzari. Akwai gyara da yawa, wato tsarin shari'a gaba ɗaya ne yake buƙatar garan bawul idan dai da gaske ake so a riƙa yin irin wannan abubuwa.
Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Talatan nan ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta sanar da fara binciken na zargin tafka almundahana da tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Ganduje da aikatawa kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kafin shigar da wata ƙara kotu da shugabannin ƙananan hukumomin guda 15 suka yi, suka buƙaci a dakatar da hukumar daga gudanar da wannan bincike. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Yanzu kuma bari mu koma fagen siyasa, inda a makon nan ne tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya sanar da yin murabus baktatan, ya kuma ƙi bayyana dalilinsa na sauka daga kujerar shugabancin jam'iyyar. Akan haka ne abokin aiki na Umar Ibrahim ya tuntuɓi Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Akwai rigingimu da aka daɗe ana hasashe na faruwa a cikin jam'iyya, kuma waɗannan rigingimu na da nasaba ne da salon mulki. Kowane mutum yana da irin salon mulkinsa, ba lalle ba ne irin takunka ya zo daidai da yadda kowa ke buƙata. A tsari na demokuraɗiyya kuma mutane suna da dama su ƙorafi ko su koka game da irin salon mulkinka. Wannan ba yana nufin cewa salon mulkin naka ba shi da kyau ba ne, a'a, kila dai kawai bai zo daidai da yadda wasu suke so ba ko kuma baya yi wa wasu daɗi. To waɗannan suna daga cikin irin matsalolin da aka riƙa samu, inda wasu a cikin kwamitin gudanarwa na jam'iyya suka riƙa kuka game da salon mulkin shi tsohon shugaban jam'iyya Sanata Abdullahi Adamu. Illa iyaka kenan, ba wai wani abu ba ne.
Ba iya cewa bai samu abubuwa da yake buƙata ba, misali kamar shugabancin majalisa da aka so a ɗan takaddama a kai, shugaba Tinubu ya shigo, shi ya kawo wannan yin murabus din nashi.
Eh to, kamar yadda na ce maka, hasashe mutane suna ta hasashe, suna ta shaci faɗi da zato kala-kala game da abubuwa. Amma dai ba a ba da wasu dalilai da suke da nasaba da irin wannan hasashe ba. Masu kula da al'amura ne suke ta irin wannan hasashe, waɗannan su ce saboda kaza ne, waɗancan su ce saboda kaza ne, amma dai ba a fito an ce ga dalili musamman abin da ya sa ya sauka ba, kuma shi bai ce ga dalilinsa ba, illa dai ya sauka. Kuma kundin tsarin mulki na jam'iyya dama ya yi tanadi idan shugaba ya sauka waye zai maye gurbinsa na riko. To yanzu an sa shugaba na riko a matsayin wanda zai riƙe wannan kujera tasa.
To yanzu idan abubuwa suka je daidai, misali kamar da shi shugaba tsohon shugaba yake buƙata, aka biya masa wasu muradunsa, zai iya koma wannan kujera tasa ta mulkin jam'iyyar APC?
To wannan kuma ya rage ga irin tanadin da kundin tsarin mulki na jam'iyya a yayi, tunda kundin tsarin mulki kusan shi ne yake fassara duk yadda za a tafi da al'amura na jam'iyya. Idan akwai irin wannan tanadi, to akwai mataki da za a ɗauka. Tunda dai shi ne ya sauka dan karan kansa, ba korarsa aka yi ba, wannan ba yana nufin ya fita daga jam'iyya ba ne ko kuma ya yi wani laifi wanda ya sa aka ɗau mataki na lalabtarwa. Shi ne dan karan kansa ya sauka. Na tabbata idan yana da buƙatar kuma ya dawo, tun da lauya ne, in har hakan zai iya yiwuwa, to za a duba ne a gani a kundin tsarin mulki akwai yadda za a yi. Idan akwai yadda za a yi, babu abin da ba zai yiwu ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Bala Ibrahim, a hira da ya yi da wakilin DW Hausa Umar Ibrahim. Yanzu kuma shirin zai nausa zuwa yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda a jihar Taraba masu gidajen sayar da barasa ko kuma burkutu suka shiga yajin aiki saboda tsadar dawa da suka ce kullum yake ƙaruwa. Wakilin RFI Hausa, Ahmad Alhassan, ɗaya daga cikin kafofin yada labarai abokan hulɗar DW Hausa, na ɗauke da wannan rahoton.
Zanga-zangan Ta ƙunshi mashaya da kuma masarrafa giyan ko burkutu kamar yadda aka san shi a can. William David Ɗan Duwala ɗaya ne daga cikin mashaya burkutun, kuma yana cikin mahalarta wannan zanga-zanga, ya yi min ƙarin haske kan dalilinsu na ɗaukan wannan mataki.
Yau nan ba maganar giya duk cikin Jalingo Local Government. Kullum ba yana ƙara kuɗi, wani ka siya 500 ko 900, gobe za ce ma 1000 da wani abu. Sai za su ma suka ce ba za su yi ba. Sun daina dafa giyan daga yau. Ya ƙara kuɗi, tun muna siya 300 yanzu ya koma 500.
A yanzu haka babu gidan giya ko da ƙwaya ɗaya tilo da ke aiki a faɗin birnin na Jalingo tun bayan wannan zanga-zanga. Madam Lucy Pius ta shelanta mana dalilin hakan.
Yau ka je kasuwa ashe maka dawa 200, gobe ka koma ashe maka 250, yanzu har ga ashe mudun dawa 1000. Muna sayar da kwanon shan giya 350. Shine muka ce to gaskiya goma a haƙura mu je jona zanga-zanga mu gani ko kuɗin abubuwa zai sauko mana.
Yanzu wannan daina dafa giya da kuka yi, zuwa yaushe kuke sa ran za ku dawo ci gaba da yinsa?
Muddin har suka sauko daga 50 ne, in ya dawo ko 30 da za mu koma aikin giya.
Tsadar rayuwa ya tuso al'ummar Najeriya a gaba, musamman kayan abinci da a wannan lokaci ake tsaka da noma shi, sai dai fata ɗaya al'umma suke da shi na samun sa'ida da zaran an yi girbi.
To da wannan rahoto muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited, masu kafar yada labaran DW Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya, da Abdullahi Garba Jani da ya haɗa mana sauti. Ni Nunun Ba a Gabus Eridan ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Ma'asalam.